Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 28 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda Sarki Alkasim yake cewa da Yarima Kamsos cewa babu abin da yake datse zuciya da burin taface mutuwa. Wannan dalili ne yasa har yanzu jarumi Zai Has da 'yar uwarsa suke sa ran cewa za su iya ɗaukar fansa a kai na su kashe ni. A yanzu haka suna tare da mu a cikin wannan sansani. Na san inda suke kuma na san irin siffar da suke. Kawai na ƙyale su ne domin na ga iyakar gudun ruwansu. Darajar ka suke ci, na ƙi hallaka su saboda na fuskanci cewa soyayya mai ƙarfi ta ƙulla tsakaninka da 'yar uwar Zaihas. Wanda Sarki Alkasim ya zo na zancensa, sai Yarima Kamsu ya kamu da tsananin mamaki. Ya dube shi ya ce, ya kai abba na, ina fatan dai ko da sun kawo maka hari a yanzu ba za a kashe su ba. Ko da haka sai Sarki Alkasim ya haɗe fuska ya ce, ai ni ba na yin magana biyu. Tuntuni na gaya maka cewa ka yi musu gargaɗin kada su kuskura su sake kawo mini hari, kuma na san ka gaya musu idan ban manta ba, su ma sun ce ba za su sake kawo mini hari ba har sai mun isa birnin Dilhar. To gaya musu cewa ina nan ina jiran su idan mun isa can ɗin. Ai mai rabon shan duka sai ya sha shi. Maza ka tashi ka tafi zuwa tantin ka yi shiri, domin saura daƙiƙa kaɗan mu ci gaba da tafiyar mu. Saboda irin son mu isa birnin Dilhar kafin cikar kwanaki 13 da shugaba Aswad ya faɗa. Kwarajin wannan batu sai na miƙe da sauri na nufi hanyar fita daga cikin tantin. Ma sai na yago na dubi sarki cikin murmushi na ce, ina jinjina ga mahaifina, jarumin da yake dakawa aljanu gumba a tafi hannunsu. Kai ne mai takalmin ƙarfe mai take mutum da aljan, kuma kai ne gaba da gabanta aljan ya taka wuta. Ko da jin wannan kirari sai sarki ya murmushi. Nan da nan Yarima Kamsu ya je ya yi shiri ba tare da ɓata wani lokaci ba, aka sake ɗunguma aka ci gaba da tafiya ba sassauci. Manyan birane uku su Sarki Alkasim suka gani kafin su isa birnin Dilhar, kuma kowane birni ya fi dukkan biranen duniya waɗanda suka isa misali girma, ƙawatuwa da ƙarfin arziki sau 10. A kwana 9 ne da yammaci sakaliya su Sarki Alkasim suka iso ƙofar birnin Dilhar. Ohoho, haƙiƙa wanda duk bai yawo ba a cikin wannan duniya to bai morewa idanunsa kallo ba, kuma tabbas tafiya mabuɗin ilimi ce. Tun daga nesa kafin Sarki Alkasim su iso ƙofar birnin Dilhar gaba ɗayan suka ɗimauce. Wasu su ban san sa'ad da suka wangame baki da yawuna da lala ba saboda tsananin mamaki, wasu kuwa ban san sa'ad da suka kama sambatu ba. Tamkar sun sami taɓa hankali. Ba komai ne janyo hakan ba face hango girman birnin da ƙawatuwarsa. Iya hangen mutum bai isa ya hango ƙarshen tsawo da faɗin garin ba, kuma a cike yake da gidaje masu benaye hawa-hawa. Babu gidan da ke ƙasa da hawa 100. Babu gidan da ke ƙasa da hawa 100, kuma dukkanin gidajen birnin an gina su ne da zallan tubalin lu'u-lu'u. Sai dai kowace unguwa launin gidajenta kala daban ne, wasu koraye, jajaye, shuɗaye, ruwan ɗorawa da dai sauransu. Ko'ina a cikin garin a haskake yake da wani irin haske na musamman, yadda ko allura ce ta faɗi sai mutum ya ganta. Iskar da ke kaɗawa gaba ɗayan harabar birnin kuwa ita ce ta musamman ce, wacce ba ta da ƙarfi ba ta da sanyi mai damu, sai wani irin yanayi mai daɗin gaske, har wani irin ƙamshi ne mai saita ƙwaƙwalwa a cikinta. Lokacin da su Sarki Alkasim suka isa bakin ƙofar birnin Dilhar kuwa sai suka sake ɗimaucewa fiye da koyaushe, saboda ita kanta ƙofar garin ta isa abin kallo, domin idan mutum ya mallake ta zai iya shiga gasar attajiran duniya. Girman ƙofar a tsawo da faɗi ya kai kamu 1000, kuma ɓari biyu ce, an yi ta da zallar duwatsu guda 40 waɗanda suka haɗa da yaƙutu, zinare, jauhar, lu'ulu'u, zubar daji, murjani da sauransu nau'o'in duwatsu waɗanda mutane ba su san da wanzuwarsu ba a doron ƙasa. Dakarun da ke tsaye bakin wannan ƙofa suna gadinta sun kai su miliyan 3,000 a cikin gagarumar shigar yaƙi. Duk iya yawon Sarki Alkasim da bincikensa a halarar tsafi Bai taɓa ganin dakarun aljanu masu girma da ƙwarjini kamar su ba, kuma sun kasance tamkar tagwaye, komai na jikinsu iri ɗaya ne, iri ɗaya ne. Marubucin littafin ya ce mai karatu misali ko bayani ko kwatance ba zai iya bayyana iyakar siffar waɗannan dakarun yaƙi ba. Duk da tsananin jarumtaka gami da dakewar zuciya irin ta Sarki Alkasim, sai da ya ji tsoro ya rasu a cikin zuciyarsa a lokacin da ya arba da waɗannan miliyoyin dakaru. Sauran jama'arsa kuwa har da Yarima Kamsus komawa suka yi bayansa suna noƙewa kamar a ce ƙyat su ɓarke da gudu saboda razana. Tazarar da ke tsakanin waɗannan dakarun yaƙi da Sarki Alkasim ta kai taku 40, amma sai da aka shafe kusan daƙiƙa 160 ana kallon kallo. Shi kansa Sarki Alkasim ya kasa taka a ƙarasa gaban dakarun ya yi magana. Daga can sai ya kundin bala ya sakarwa dokinsa linzami ya nufi bakin ƙofar garin. Kawai sai aka hango wani abu a can sama ya taho cikin azababban gudu tamkar tauraruwa mai wutsiya ya nufo kan Sarki Alkasim. Kafin Sarki Alkasim ya yi wani yunƙuri, tuna abin ya duro a ƙasa a gaban dokinsa ya cike a cikin ƙasa. Faɗin abin sai da ya rufe Sarki Alkasim da dokinsa. A ba komai ba ne wannan abu face mashin shugaban waɗancan dakarun yaƙi masu gadin birnin Dilhar. Tsurum sai ga shugaban dakarun ya bayyana a gaban Sarki Alkasim tamkar giwa ta tsaya a gaban akuya. Kawai sai ya sa hannu ɗaya zare mashin nasa ya azahi bisa kafaɗarsa. Nauyin wannan mashi da girmansa ya fi ƙarfin bil'adama 300 su raba shi da ƙasa. Shugaban dakarun ya dubi Sarki Alkasim cikin wata irin kakkausar murya mai tsananin ƙara da firgitarwa, yana mai daka masa tsawa. Ya ce, wane ne kai har da zaka zo tun karo ƙofar wannan gari mai albarka ba tare da izinin mu ba? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Alkasim ya fusata ainihin a lokacin da ya ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyarsa. Kawai sai hima daka shugaban dakarun tsawa ya ce, ni ne Sarki Alkasim mai birnin Misira. Dan me zaka buƙaci sanin ko mu suwaye alhalin ku ne kuka gayyace mu zuwa birnin naku? Idan ba za ku buɗe mana ƙofa ba mu shiga, ai sai mu koma da baya zuwa tamu ƙasar inda muke da cikakken iko. Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun ya yi ɗan guntun murmushi mai kama da ɓacin ran dodo, sannan ya ce, marhaban da Sarki Alkasim, ka gafarce ni ya shugabana, wannan tsarin aiki na ne na tuhuma duk mahalukin da ya zo. Yana gama faɗa hakan sai ya ɗaga hannunsa na hagu sama, nan take aka fara buɗe ɓari guda na ƙofar birnin. Nan take aka fara buɗe ɓari guda na ƙofar birnin. Kaico aiki sai mai shi. Kafin a gama buɗe wannan ƙatuwar ƙofa sai da su Sarki Alkasim suka gaji suka ƙosa, domin sai da aka kusan shafe rabin sa'a kafin ƙofar ta wangame gaba ɗaya ne suka hango dakarun da ke buɗe ta. Ashe adadin su ya kai ninkin dakarun da ke ƙofar birnin. Ba komai ne haddasa hakan ba face tsananin girman ƙofar da kuma mugun nauyinta. Ƙofar na gama buɗewa sai miliyoyin dakaru suka kama haki tamkar ransu zai fita saboda tsananin gajiyar aikin da suka yi. Mamaki ne ya sake turnuƙe Sarki Alkasim tare da ni Bashir. Nan take aka yi musu inkiyar shiga cikin garin. Sarki Alkasim ne ya fara wucewa gaba, sannan Yarima Kamsun na biye da shi, sai kuma ragowar tawagar. Ni ma kuma sai na jona na bisa ƙarshen baya domin ina jin tsoro sosai. Da isowarsa dab da ƙofar sai suka ga wani irin ruwa ya feshe su daga sama har ƙasansu. Ruwan ya wanke dukkanin ƙurar da ke jikinsu da kuma dukkanin dattin da ke ƙasan kwafatan ababen hawansu. Kafin ƙiftawar ido wata irin iska mai ɗan ɗumi ta buge su, nan take danshin jikinsu ya bushe gaba ɗaya tamkar ɗigon ruwa bai taɓa su ba. Gaba ɗayan jikinsu ya ɗume da ƙamshin turare, irin ƙanshin da ba su taɓa ji ba mai saisaita ƙwaƙwalwa. Duk an yi haka ne domin kada su shiga cikin birnin Dilhad da ƙazanta ko warin jiki. Kawai sai gani suka yi ababen hawansu na taka wani abu kamar gilashi a lokacin da suka kunna kai zuwa cikin birnin. Sai da suka lura da kyau suka gane cewa ashe ba gilashi ba ne, farin dutsen zinari ne mai haske da sheƙi wanda aka shimfiɗe birnin gaba ɗaya da shi. Babu inda mutum zai sa ƙafarsa ya ga ƙasa ko ƙura face wannan farin dutsen zinare. Face wannan farin dutsen zinare. Fara tafiyar su ke da wuya sai ga wani fadan sarki Masarar Anjaya tare da makaraban sun nufi sarki Alkasim. Shi dai wannan mafari ya kasance kyakkyawan aljani ne mai matuƙar ƙwarjini tamkar bil'adama, kuma ya caɓa ado irin na sarakai wanda ya yi matuƙar burge Sarki Alkasim da jama'arsa. Ko da Sarki Alkasim ya hango wannan bafadi ya tunkaro sai ya kamu da tsananin farin ciki.
Domin a zatonsa sarki Masarar Anjana ne ya taho taryarsa da kansa. Saboda haka sai sarki Alkasim ya sauri ya tsaye da dokinsa, ya sauko ƙasa, ya tare wa fadan, ya miƙa masa hannu domin su gaisa. Bisa mamaki sai ya ga fadan ya zube ƙasa a gabansa, ya kwashi gaisuwa yana mai cewa, "Lale marhaban da sarkin sarakunan bil'adama. Wane ni ne hannu da kai, ina matsayin sarkin fada kawai." Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarihin wannan labari. Mu haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.